Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi baƙuncin tawagar ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya a fadar shugaban ƙasa bayan komawarsu gida daga Ivory Coast. Shugaba Bola Tinubu ya kuma karrama dukkan 'yan wasan da lambar girmamawa ta MON saboda ƙoƙarin da suka yi a gasar cin kofin Afirka ta 2023. A yau ne Laraba gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai tafi ƙasar Saudiya don yin umara. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanar da hakan yayin taron majalisar zartarwa, inda ya bayyana cewa ya miƙa ragamar mulki ga mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya yi zargin wasu miyagun mutane na ɗaukar nauyin wasu matasa da nufin tayar da tarzoma da haifar da rashin zaman lafiya a jihar. Gwamnan Fintiri ya ce ingantattun bayanan sirri game da ayyukan wasu matasa da ke shirin kutsawa cikin rumbunan gwamnati da na masu zaman kansu da nufin su fasa. Ya ce gwamnatin za ta yi maganin duk wanda ke barazana ga zaman lafiyar jihar domin buƙatar ƙashin kai. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. An jima da misalin ƙarfe 12 akwai kanun labaran. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake, duk daɗin guda ba a yi wa asara ba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara kuma ya tace labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗe-gyaɗe, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto muku Khadija Uwal Cedi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.